Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce wa Rabbu ta'ala yuhibbu asma'ahu wa sifatihi. Allah Ubangiji yana son sunayensa, yana son sifofinsa. Wa yuhibbu muqtada sifatihi wa zuhura athariha fil 'abdi. Allah yana son abin da sifofinsa suke hukuntawa. Yana son alamomin da suke bayyana na sifofinsa akan bayansa. Fa innahu jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Allah jamilun ne kuma yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne sannan kuma yana son duk wani abu mai kyau. Lokacin da wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yake da girman kai a tare da shi gwargwadon ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Sai ce ya Rasulullah, ɗayan mu yana so ya ga ya sanya riga mai kyau, ya sanya takalmi mai kyau, wannan ma yana daga cikin girman kai. Wato ɗayan mu yana so ya ga yayi kwalliya, yana ba mutane sha'awa, shi mara girman kai ne? Annabi ya ce a'a, wannan ba girman kai ba ne. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne, yana son abu mai kyau. Zaka shiga, kai shiga mai kyau, ka sa riga mai kyau, ka sa hula mai kyau, ka sa takalmi mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka yi gida mai kyau. Duk wannan abin ba wani abin kushewa ba ne. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Wa ya haramtawa bayansa kayan ado da ya ainihin saukarwa bayansa, ya halatta wa bayansa da daɗaɗan abubuwa? Wa ya haramta wannan? Babu wanda ya haramta, Ubangiji ya halatta, saboda ka halal ne. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Al-kibaru batru al-haqqi wa ghamtu an-nas. Sai ya masa bayanin me ake nufi da girman kai. Shine take gaskiya, take gaskiya da wulaƙanta mutane. Wannan shine girman kai. Saboda haka mutum ya fi kowa datti, ya fi kowa ƙazanta, in ya zanto za a gaya masa gaskiya ya take, dole mai girman kai ne. Ba wai kwalliya ce girman kai ba. A gaya maka gaskiya, ka fahimci gaskiya, ka gane, amma ka sa ƙafa ka take, ka yi watsi da ita, ka ci gaba da abin da kake yi. Wannan shine girman kai. Sannan ka riƙa rena mutane, kai kowa a gurinka bai isa ba. Za ka ga mutane ka wuce ba sallama, za a maka sallama ka ƙi ansawa, za a yi maka magana ka ansa ƙasa-ƙasa, ciki-ciki, wai kai babba ne, za ka yi magana yadda kowa yake yi ba, kana ta mammatse murya da sauransu. To wannan shine girman kai, shine girman kai. Nabi ya gaya masa menene girman kai. Afuwun yuhibbu ahla al-afwi. Allah yana son, Allah mai afuwa ne, yana son masu afuwa. Allah mai afuwa ne. Afuwa shine ka yafe ma mutum tare da cewa kana da ikon zaka ɗau mataki, zaka iya ɗaukan mataki, kana da damar ka iya ɗaukan mataki. In ɗauri ne kana damar ka sa ɗaura mutum, in duka ne kana damar ka sa a dake shi, amma kuma sai ka ce ka yafe masa. Ita ce afuwa, al'afuwa inda al-maqdara, maqdira. Za ka iya ramuwar ka yafe, ba abin da ya fi ƙarfinka ba. Abin da ya fi ƙarfinka ne ko ka ce ka yafe ko baka ce ka yafe ba, dama ba da ka iya. Duk da cewa shi ɗin ma in ka yafen kana da lada, ya fi ƙarfinka kuma ka yafe, amma ba wai ka buga ka ga ba yadda za ka yi ka ce ka yafe ba, sai ka laluba ka ga babu yadda za ka ce to ka yafe, a'a ba irin shi ba. To wannan ita ce afuwa. To Allah ya fi kowa afuwa saboda shi ne mai iko akan kowa, ala kulli shay'in qadir. Kana Allah wa kana Allahu afuwan qadira. Allah mai afuwa ne kuma mai iko ne, yana da ikon ya kama kowaye shi, amma kuma yakan yafe ya ƙyale. To yana son masu yin afuwa. Shi yasa lokacin da Nana Aisha ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam in ta dace da Lailatul Qadr wace addu'a za ta yi, Nabi ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun, Allah kai mai afuwa ne, tuhibbul afwa kuma kana son afuwa, don haka kai min afuwa. Haka Allah yana son afuwa, yana son masu afuwa. Sune wal afina anin nas. Karimun yuhibbu ahlal karam. Allah karim ne, mai karamci ne. Allah mai karamci ne. Karamci shine Allah ya baka ya ƙara maka. Allah baya wa kowa ruwa, bai baya ruwar abin da yake hannunsa, abin da yake taskarsa, kullun cikin sakin saiki. Tun da ya halicci sammai da ƙasa, Allah yake sakin alherinsa a bayan ƙasa, amma babu abin da ya rabu daga cikin alherinsa, daga cikin taksarsa. Saha'ul layli wan nahar, yana sakin alherinsa dare da rana. Babu wani wanda yake da irin wannan kyauta kamar ta Ubangiji, karamci irin na Ubangiji. Allah ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah ce da ku ne kuke da mallakin taskokin Allah a hannunku ciki, kuke da iko da su, kamar da kowace ƙasa take da iko da central bank nata, sai ta sako a samu, in ta riƙe a rasa. To da a ce taskokin Allah ma, ruwan sama ɗin nan da aka yi yanzu, iskan nan da muke shaƙa da waye da waye, da ce duk a hannun ɗan adam suke, to da la'amsaktum khashyatal infaq, sai kun ce ai tsimi tsimi da tanadi wata rana sai an riƙe, ko wasu su wawashe, in sun wawashe kuma sai su ɓoye, su ƙi fito da shi. Amma abin a hannun Allah yake. Saboda haka Allah bai bar wa taskokinsa a hannun kowa ba, shi yake rabawa dare da rana. To haka nan yana son masu karamci, yana son masu karamci. Alimun yuhibbu ahlal ilmi, Allah masani ne kuma yana son masu ilimi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. إنما يخشى الله من عباده العلماء قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ubangiji subhanahu wataala yana fifita masu ilimi, yana kusanto da su zuwa gare shi saboda siffantuwa da suka yi da sifar ilimi. Anan ana nufin ilimin da zai kusantar da kai ga Allah, ya ƙara maka sanin Allah da sanin Allah da sansa, sanin ma'aiki da sansa. Shi yake nufi da ilimi, ba wai ka iya ƙere-ƙere ba. Ana maganar ka san wane ne Allah, ma'rifatullah wa ma'rifatu dinihi, ma'rifatu nabiyyihi, ilmul akhirah, ilimin lahira, ilimin da zaka nemi lahira da shi. Duk da kaji Allah yana yaban ilimi, to wannan ilimin ake yabo, ba ilimin duniya ba. Wannan ilimin duniya yana nan tare da kafirai ma, sun ma fi kowa sanin wannan. Allah ce ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Zahirin rayuwar duniya sun santa, Allah ya tabbatar musu da wannan ilimin. To ba wani ilimi yake yabo ba, kada ka rudu. Duk ilimin da Allah zai baka na duniya, in baka san ilimin lahira ba, neman lahira ba, to a gurin Allah jahili kake. Kakka ɗaukan ka cikin masu ilimi in ana zancen masu ilimi a addinance. Ila a duniyance ka zama wani ƙwararre a babinka, a gayyace ka ƙasa da ƙasa, kana lakcoci, kana ba da kwasa-kwasai da training iri-iri, duk za ka iya samun wannan. Amma fa a gurin Allah in baka san shi ba kai jahili. Kakka raba ɗaya biyu in dai baka san Allah ba. In ka san Allah, kana da ilimin lahira kuma ka samu na duniyar, to ya zama nurun ala nur. Sai ya maka, sai ilimin duniyar ya ƙara maka ma jagorancin, ka ƙara tsoron Allah.
Amma dai in baka san addini ba, to duk wani ilimin da zaka sani, kafirai suna nan sun ninninka ka a sanin wani ilimin, kuma ba tsinana musu komai a gurin Allah ba. Bai tsinana musu komai a gurin Allah ba. Witrun yuhibbul witr. Allah witr ne, shi ɗaya ne, ƙwara ɗaya ne tak. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Al-ahad shine ɗaya wanda yake al-mutafarridu bi sifatihi wa asma'ihi wa af'alihi. Shine wanda ya kadaita da sifofinsa, sunayensa da ayyukansa. Ba shi da wani shariki a cikin sunayensa, wa huwa al-wahidul qahhar. To haka Allah witr ne. To yana son witr, abinda yake wutiri, kamar yadda ya rantsuwa da shi, wa shaf'i wal watr. Shi inna Allaha witrun yuhibbul witra. Qawiyyun, Ubangiji mai ƙarfi ne, ƙarfa ne, babu wanda ya kai ƙarfinsa ya kai da Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk wani mai ƙarfi a gurin Allah ba ya da ƙarfi, mai rauni ne. Wal mu'minu al-qawiyyu ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Haka nan mu'mini da yake ƙarfa to ya fi soyuwa a wurin Allah sama da mu'minin da yake mai rauni. Wannan shi ma maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mu'mini wanda yake mai ƙarfi, ƙarfan mu'mini, ahabbu khairun, shi yafi alkhairi, wa ahabbu, shi yafi soyuwa ila Allah, a wurin Allah, min al-mu'min ad-da'if, sama da mu'mini mai rauni. Wa fi kullin khair, kowannen sa yana tattare da alheri. Matukar dai mutum ya sifantu da sifar imani, to koda yana da rauni yana tare da alkhairi. Imani alkhairi ne, ko mun kankantarsa, ko mun kankantarsa alkhairi ne tare da bawa. To amma mu'minin da yake mai ƙarfi, anan ya ƙunshi ƙarfi na imani, ya zanto a imaninsa mai ƙarfi ne, baya ta baba akan wani sha'ani na Ubangiji subhanahu wata'ala, yana da yaƙini, yana da yaƙini da tabbaci akan komai. Wa bil akhirati hum yuqinun da Allah yake cewa, yana da wannan yaƙinin, yana da ƙarfi a ibadarsa, baya wasa da ibadarsa, baya sako-sako da ita, ibadarsa tana da ƙarfi. Yana da ƙarfi a iliminsa, yana da ƙarfi a ainihin yadda yake tunkarar al'amura na rayuwarsa, baya da son jiki, baya da kasala, baya da ragwantaka. Wannan ahabbu ila Allah yafi mu'minin da yake da rauni, ko dai ta fuskar aƙidarsa tana da rauni, ko ta fuskar ibadarsa yana da rauni, ko ta fuskar iliminsa, ko ta fuskar rayuwarsa ta yau da gobe, al'amuransa, baya tsayawa ya jajirce akan al'amuransa. Da ya ɗan karo da wani abu, shikenan sai ya kafa abin da gwiwarsa ta yi sanyi da sage, sai ya fasa, ba zai tankari abubuwa tare da tawakkali ba. Saburun yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Allahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri, dan shi ma mai haƙuri ne. Muhsinun yuhibbu almuhsinin, Allah mai kyautatawa ne, yana son kuma masu kyautatawa. Shakurun yuhibbu shakirin, Allah mai yawan godiya ne kuma yana son masu godiya. Fa idza kana subhanahu yuhibbu almuttasifina bi athari sifatihi, idan ya zanto Ubangiji yana son waɗanda suka sifantu da alamomi na sifofinsa, fa huwa ma'ahum, to yana tare da su, bi hasabi nasibihim min hadha al-ittisaf, gwargwadon raban kasan da suka sami suke da shi na wannan sifantuwa. Wani zaka samu yana da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi, wani yana da biyu, wani yana da uku, wani yana da huɗu, wani yana da yawa daga cikinsu.
Wani yana da kaɗan. Gwargwadon yadda ka sifantu da irin waɗannan sifofi, gwargwadon yadda za ka samu ma'iyyar Ubangiji subhanahu wata'ala tare da kai, taimakonsa tare da kai. Shine ya ce fa hadhihi al-ma'iyyatul khassa, wannan ita ce al-ma'iyya al-khassa, ma'iyya ta musamman. Akwai al-ma'iyyatul amma, ma'iyya ta ainihin bai ɗaya, wanda kowa da kowa yana tare da duk wani halitta da Allah subhanahu wataala jama yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Wannan ma'iyya ce amma, ba mutum uku face Allah yana tare da shine na hudun su, ba mutum huɗu yana tare da na biyar su, na biyar yana tare da shine na shidan su, sama da haka ko ƙasa da haka face Allah yana tare da su. Wannan ma'iyya ce amma, ita ce ma'iyyatul ilmi. Allah yana sane da waɗannan bayan, yana ganin su, yana jin abin da suke faɗa. Wannan kowane mahaluki a duk inda yake, Allah yana tare da shi irin wannan tarayyar, yana ganinsa, yana jinsa, yana sane da shi. Wannan babu bambanci tsakanin mumini da kafiri, ko mutum da dabba, duk Allah yana sane da su, yana tare da su. Tace ma'iyya al'amma. Sannan akwai al-ma'iyya al-khassa, Allah ya kasance tare da bawansa da taimakonsa da nasararsa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka shiga cikin kogo, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idza akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. La tahzan, kada kai damu, kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Anan ba ma'iyya amma yake nufi ba, ma'iyya khassa, yana tare da mu da taimakonsa, da kariyarsa, da nasararsa, da tsarewarsa. Saboda ma'iyya ce ta musamman. Allah yake cewa Annabi Musa, innani ma'akuma asma'u wa ara, ma'akuma ina tare da ku, ina ji ina gani. To ina tare da ku da taimakona, da agazawata, da nasarata. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa kuma waɗanda suke masu ihsani, yana tare da su da taimakon su. Wannan ma'iyya ce khassa, tana tare da bayan Allah na ƙwarai. Ce Allah yana tare da kai. Lokacin da ka ce wa mutum je ka, Allah yana tare da kai, kana nufin da taimakonsa, agazawarsa. Amma da iliminsa, da ganinsa, da jinsa, da saninsa, wanda yana tare da kowa da komai, babu bambanci a nan. Ya ce fa hadhihi al-ma'iyyatu al-khassa abbara anha bi qawlihi kuntu lahu sam'an wa basaran wa yadan wa mu'ayyidan. Zan zama masa ji da gani, zan zama masa jinsa, ganinsa, hannunsa, kuma mai taimakonsa. Wannan ya gabata cewa hadisi ne da'ifun jiddan. Na'am.
فصل. فصل. وزاد بعضهم قسما ثالثا من أقسام الصبر، وهو الصبر مع الله، وجعلوه أعلى أنواع الصبر، وقالوا هو الوفاء. ولو سئل هذا عن حقيقة الصبر مع الله لما أمكنه أن يفسره بغير الأنواع الثلاثة التي ذكرت، وهن الصبر على أقضيته، والصبر على أوامره، والصبر عن نواهيه. فإن زعم أن الصبر مع الله هو الثبات على أحكامه يدور معها حيث دارت، فيكون دائما مع الله لا مع نفسه، وهو مع الله بالمحبة والموافقة، فهذا المعنى حق، ولكن مداره على الصبر على الأنواع المتقدمة. فإن زعم أن الصبر مع الله هو الجامع لأنواع الصبر فهذا حق، ولكن جعله قسما رابعا من أقسام الصبر غير مستقيم. واعلم أن حقيقة الصبر مع الله هو ثبات القلب بالاستقامة معه لا يروغ عنه روغان الثعالب ها هنا وها هنا. فحقيقة هذا الاستقامة إليه ووقوف القلب عليه. وزاد بعضهم قسما آخر من أقسامه وسماه الصبر فيه، وهذا أيضا غير خارج عن أقسام الصبر المذكورة، ولا يؤكل من الصبر فيه معنى غير الصبر له. وهذا كما يقال: فعلت هذا في الله ولله، كما قال خبيب، وذلك في ذات الإله، وإن يشاء يبارك على أوصال شرو ممزع. وقد قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وقال: وجاهدوا في الله. وفي حديث جابر: إن الله تعالى أحيا أباه وقال لا تمنى، قال: يا رب أن ترجعني إلى الدنيا حتى أقتل فيك مرة ثانية. وقال صلى الله عليه وسلم: ولقد أوذيت في الله وما يؤذى أحد. وهذا يفهم منه معنيان: أحدهما أن ذلك في مرضاته وطاعته وسبيله، وهذا فيما يفعله الإنسان باختياره، كما في الحديث: تعلمت فيك العلم. والثاني أنه بسببه وفي جهته حصل ذلك، وهذا فيما يصيبه بغير اختياره. وغالب ما يأتي ذلك في الله قوله صلى الله عليه وسلم: ولقد أوذيت في الله، وقول خبيب وذلك في ذات الإله، وقول عبد الله بن حرام حتى أقتل فيك، وكذلك قوله: والذين جاهدوا فينا، فإنه يترتب عليه الأذى فيه سبحانه، وليست فيه هنا للظرفية ولا لمجرد السببية، وإن كانت السببية أصلها. فانظر إلى قوله: بالنفس المؤمنة 100 من الإبل، وقوله: دخلت امرأة النار في هرة، كيف تجد فيه معنى زائدا على السببية؟ وليست فيه للوعاء في جميع معانيها. فقولك فعلت هذا في مرضاتك فيه معنى زائد على قولك فعلت لمرضاتك. وأنت إذا قلت أوذيت في الله لا يقوم مقام هذا اللفظ قولك أوذيت لله ولا بسبب الله. وإذا فهم المعنى طوي حكم العبارة. والمقصود أن الصبر في الله إن أريد به هذا المعنى فهو حق، وإن أريد به معنى خارج عن الصبر على أقضيته وعلى أوامره وعن نواهيه له وبه لم يحصل. والصابر في الله كالمجاهد في الله، والجهاد فيه لا يخرج عن معنى الجهاد به وله، والله الموفق.
Na'am. Mala ya ce faslun wa zada ba'dhum qisman thalithan min aqsam as-sabr wa huwa as-sabr ma'a Allah wa ja'aluhu a'la anwa'i as-sabr wa qalu huwa al-wafa. Yana magana akan haƙuri kala biyu wanda ya ce su ne waɗanda ake yabo, as-sabru lillah was-sabru billah, wanda su ne ya gama magana akan su, as-sabru lillah was-sabru billah. To sai ce wa zada ba'dhum isman thalithan, wasu daga cikin malamai ko wani daga cikin malamai sai ya ƙara kashi na uku, ya ƙara kashi na uku akan waɗancan guda biyu, as-sabru billah, as-sabru lillah, sai ya ƙara as-sabru ma'a Allah. Wa ja'aluhu anwa'a wa ja'aluhu a'la anwa'is sabr. Waɗanda suka yi wannan ƙarin kuma suka ce shi wannan as-sabru ma'a Allah shine mafi ƙololuwar haƙuri, mafi ƙololuwar daraja a cikin kashe-kashen haƙuri. Wa qalu, sannan suka ce huwal wafa'u, shine cikawa. To wannan shine abinda Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya hikaito cewa wasu daga cikin malamai sun ce wannan kaso na uku wanda ba a ambata ba a baya Shine mafi kololuwa kuma shine mafi wahala, shine mafi wahala, kamar yadda Abul Qasim al-Qushairi a cikin littafin sa Ar-Risalatu al-Qushairiyya ya ambace shi, sannan ya ce kuma shine ashaddu anwa'is sabr, shine ashaddu anwa'is sabr, mafi tsananin nau'ukan haƙuri. To shi Ibn Taymiyyah ya ce walau su'ila hadha an haqiqati as-sabr ma'a Allah, to da za a tambayi mai wannan ƙarin kashi na uku a ce da shi menene haƙiƙanin shi haƙuri ma'a Allah da ka faɗa, menene haƙiƙanin sa? Lama amkanahu an yufassirahu bighairi al-anwa'i ath-thalathati allati dhukirat. Ba shi da wata fassara da zai iya fassara haƙuri ma'a Allah da zai fita daga waɗancan uku da aka ambata na farko. Sabru ala aqdiyati Allah, ko sabru ala awamirihi, wa sabru an nawahihi. A baya can farkon littafin yayi maka wannan bayani cewa haƙuri kala uku ne. Ka yi haƙuri akan bin umarnin Allah, umarnin da ya baka ya farlanta maka, ka yi haƙuri ka bi shi. Ka yi haƙuri wajen ka bar abin da Allah ya hana ka. Ka yi haƙuri ka danna zuciyarka, ka yi haƙuri ka yaƙi duniya, ka yaƙi ƙyale-ƙyalenta, ka bi Allah. Sannan haƙuri na uku shine haƙuri akan hukuncin Allah da zai hukunta maka na ƙaddara mara daɗi. Ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. To waɗannan su ne nau'ukan haƙuri guda uku. Ya ce to in wani ya ƙara asabru ma'allah, ya ce kuma shine alwafa, shine cika alkawari, cika wa Allah alkawari. To ba zai iya fassara shi da wani abu ba da waɗannan abubuwan ba. Ka cika wa Allah alkawari, ka bi Allah, ka bi umarninsa, ka kuce wa hannunsa, ka yi haƙuri da akan ƙaddararsa. Akwai wani abu banda wannan? Babu. Saboda kaga wannan ƙarin ba shi da wata riba. Fa in za'ama anna as-sabra ma'a Allah huwa ath-thabatu ala ahkamihi yaduru ma'aha haythu darat. Idan shi mai wannan ƙarin ya ce a'a, shi haƙuri ma'a Allah yana nufin ka jajirce a bisa tsayuwa akan hukunce-hukuncen Allah, ka zanto duk inda hukuncin Allah yake kana tare da shi, kana son hukuncin Allah kuma kana tafiya tare da hukuncin Allah. Shine yake nufi da as-sabru ma Allah. Yace ma Allah huwa thabatu ala ahkamihi yaduru ma'a haythu darat fa yakunu da'iman ma'a Allah la ma'a nafsihi. Ya zanto koyaushe yana tare da Allah ba tare da kanshi ba, ba tare da son zuciyarsa ba. Fa huwa ma'a Allah bil mahabbati wal muwafaqa. Yana tare da Allah, yana son abin da Allah yake so, yana dacewa ya bi abin da Allah ya ce ya bi. Malai ce in ya ce wannan shine as-sabru ma'a Allah, ya ce fa hadha al-ma'na haqqun. Ce wannan ma'anar da ya faɗa gaskiya ce. Walakin madaruhu ala as-sabri ala al-anwa' al-mutaqaddima. Amma su ma dai in ka dubi wannan magana zaka tana komawa ne zuwa ga waɗancan nau'uka guda uku. Muka ce ya zanto tare da hukuncin Allah, duk inda hukuncin Allah yake zanto nan yake, kuma yana son hukuncin Allah, yana dacewa da hukuncin Allah. Wannan shine ka bi umarninsa, ka guje wa haninsa, kai haƙuri akan kaddararsa. An dai komo dai zuwa ga waɗancan uku na farko. Fa in za'ama, in ya dawo ya ce anna sabra ma'a Allah huwa al-jami'u li anwa'is sabr. Idan ya ce a'a, wanda ya haɗa dukkan waɗancan haƙure-haƙure guda uku, nau'o'in haƙuri guda uku, shine as-sabru ma'a Allah din. Ya zanto yana bin umarninsa, yana gujewa haninsa, wato yana haƙuri akan bin umarninsa, yana haƙuri akan gujewa haninsa, yana haƙuri akan ƙaddararsa, shi yake nufi da as-sabru ma'a Allah. To nan ma ya ce fa hadha haqqun, wannan gaskiya ne, walakin ja'aluhu qisman rabi'an min aqsam as-sabr ghayr mustaqim. Amma ka zo ka ce kashi shi kashi na huɗu ne, ka bashi wani kaso mai cin gashin kansa, ce to wannan ba zai daidaita ba, saboda dai yana komawa ne dai zuwa ga waɗancan uku. Saboda haka yana so dai ya ce a bashi kashe-kashen nan ya zama uku ɗin can na farko su ne. Zama na haƙuri akan bin Allah, haƙuri akan barin abin da Allah ya hana, haƙuri akan ƙaddararsa. Waɗannan su ne kashe-kashen haƙuri guda uku. Sannan wannan haƙurin ka yi shi don Allah, ba don wata buƙatar ka ta duniya ba.
Ba dan tsoron wani ba, ba dan kwaɗayin wani ba, shine wannan as-sabru lillah. Waɗannan nau'o'in guda uku ka yi su dan Allah, shine as-sabru lillah. Sannan ka yarda cewa wannan haƙurin ba zai samu ba sai da taimakon Allah, shine as-sabru billah. Ka nemi taimakon Allah wajen yin waɗannan haƙuri. Kaga dai ana nan dai har yanzu cikin waɗannan kashe-kashe guda uku. Saboda haka babu wani kaso mai cin gashin kansa bayan waɗannan guda uku. Kowane irin suna ka zo da shi, to zai koma ne zuwa ga waɗancan guda uku. Wa zada ba'dhum wa wa'lam anna haqiqata as-sabri ma'a Allah huwa thabatu al-qalbi bil istiqamati ma'ahu. Ka sani cewa haƙiƙanin haƙuri tare da Allah shine tsayawar zuciya da jajircewarta bil istiqamati, ta hanyar mi tsayawa kyam ma'ahu tare da Ubangiji. La yaruqu anhu rawaghan ath-tha'alib ha huna wa ha huna, ba zai riƙa zille zille ba, zai bar zuciyarsa tana zilliya nan da can ba, kamar yadda diloli suke yi, kamar yadda dila yake zilliya yake ƙoƙarin kaucewa. A'a, zuciyarsa ta tsaya kyam akan bin muradin Ubangiji, babu zille-zille, babu tsalle-tsalle. Wa zada ba'dhum qisman akhar, wani ma ya ce akwai wani kashin har ila yau daban. Wasammahu, ya kira shi as-sabra fihi, shine as-sabru fillah. Yace akwai as-sabru fillah, kamar da wadanda suka ce akwai as-sabru ma'a Allah, wani kuma ya ce akwai as-sabru fillah. Malam ya sake cewa wa hadha aidan ghairu kharijin an aqsam as-sabr al-madhkurati, wannan ma ba zai fita daga waɗancan kashe-kashen uku ba. Ce as-sabru fillahi ba zai fita daga haƙuri akan bin Allah ba, ko haƙuri akan kaucewa saban Allah, ko kuma haƙuri abin nan akan ƙaddarar Ubangiji. Wala yuqalu min as-sabri fihi ma'nan ghairu as-sabri lahu, babu wata ma'ana da zaka ɗauka ka iya bawa as-sabru fillahi sai dai ma'ana as-sabru lillah, shine dai as-sabru fillah. Ce as-sabru fillahi shine as-sabru lillah. Sabru lillah shine ya magana sa a farko baya can, shine kai haƙuri dan Allah. Wa hadha kama yuqalu, kamar yadda ake cewa fa'altu hadha fillahi. A larabci zaka iya cewa fa'altuhu fillahi, ka iya cewa fa'altuhu lillahi, ko kai amfani da fi ko kai amfani da lamu. Fa'altu hadha lillahi, na yi wannan aiki dan Allah, ko fa'altuhu fillahi, ko ce fa'altu fi sabilillahi. Saboda haka fi din a nan daidai take da waccan lamun din. Shine ce kama qala Khubayb, kamar yadda Khubayb ibn Adi yake cewa zalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsal shilwi mumazzai. Wa zalika fi dhati Allah, fi dhati ilahi. Wannan duka abin da zan yi na haƙuri, na juriya, na bin, na tsayawa akan addini da abin da duk zai same ni, zan yi shi ne fi zatil ilahi, wato saboda zatin Allah. Fi a nan yana nufin li zatil ilahi, saboda zatin Allah zan yi shi. Wa in yasha, in Ubangiji ya ga dama, yubarik ala awsali shilwin, sai yayi albarka akan guntattakin gaba, guntattakin wato guntattakin jiki da aka yi gunduwa gunduwa da shi. In Allah ya ga dama, ko an yi gunduwa gunduwa da ni, to sai Allah ya wa wannan gunduwa gunduwa albarka. Shi Khubayb ibn Adi al-Ansari sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike su a su shida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike su su je su yi wani leƙen asiri haka samami. Suka je sai wata ƙabila ta ji labarinsu, ƙabilar Banu Lihyan min Huzayl, sai suka ji labarinsu a wani guri ake kira Usfan. Usfan guri ne wanda yake kusa da Makka, tsakanin Madina amma yafi kusa da Makka. Sun je wannan guri su shida, sai wata ƙabila daga cikin ƙabilun Larabawa, Banu Lihyan, sai suka ji labarin ga wasu sahabban Annabi nan guda uku, guda shida sun shigo gari. Saboda haka sai suka je suka far musu, su kuma sai suka ruga suka hau dutse.
Akwai Asim ibn Thabit, Thabit ibn Asim shine shugabansu. Na'am, Asim ibn Thabit shine shugabansu. Shi annabi ya shugabantar a kansu. Da suka hau kan dutse, waɗannan mutane da suka zo kama su suka ce su sauko, za su ba su amana, wato ba za su taɓa su, ba su yi musu komai ba, za su amintar da su. Sai shi shugabansu Asim sai ya ce a'a, ba zan yarda da wannan, haka ba zan taɓa yarda in miƙa kaina a hannun wani kafiri ba yanzu. Saboda haka sai suka sa harbi, suka yi ta harba su har suka harbe uku. Suka harbe uku daga ciki har da shi shugaban nasu. Su sai ya zama na saura uku, saura uku suka yi saura da rai, da shi Khubayb ibn Adi da kuma wani ibn Dathina da wani na uku. Su waɗanda da suka yi saura da rai sai suka ce suna ganin su sauka su yarda da cewa za su ba su aminci. Saura ka sai suka sauko, suna saukowa sai suka ga an ɗaure su. Tun daga nan sai suka fara fahimtar kai wannan kuwa za a yi abin arziki kuwa a nan. Da haka shi na ukun sai ce kai, tun daga nan na fahimci mutanen nan yaudaran mu za su yi. Da me na ɗaure mutu tun da kun ce za ku ba mu abinci. Saboda haka sai ya ƙi yarda ya bi su. Suka ja shi, suka ja shi, duk suka yi iyayensu, ya ƙi yarda da ya bi su, sai suka kashe shi. Sai suka tafi da biyu, da Khubayb da Ibn Disna. Lokacin an yaƙin Badar, an kashe wa Qurayshawa, Larabawa Makka mutane da manyan mutanen su da dama. To da aka je Makka aka kai su kasuwa za a saya, mai so ya zo ya saya, su biyu za a fansar da su. Akwai Banul Harith, akwai Banul Harith ibn Amir ibn Nawfal ibn Abd Manaf. An kashe wato babban su shine Al-Harith ibn Amir, an kashe shi a yaƙin Badar, kuma wanda ya kashe shi ne Khubayb ibn Adi shi ya kashe shi. Don haka sai suka fito suka ce su a sayar musu da shi, ko nawa ne za su saya, za su ɗau fansar babansu. Shine suka saye shi, suka je suka ɗaure shi, suka jira har lokacin da za su yi masa, za su kashe shi yayi, suka fito da shi domin su kashe shi, ya ce to ku banne in yi nafila raka'a biyu. Shine yayi raka'a biyu har yake cewa ba dan kada ku ci ina jin tsoron mutuwa ba, to da na tsawaita na raka'o'in nan, to in na daɗe ina yi za ku ce mutuwa nake jin tsoro. To shine ya rera waɗannan baitocin guda, baitoci ne suna da yawa, mafi dai shahara su ne walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi janbin kana fillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsal shilwin mumazzai. To ashahid a nan shi Ibn al-Qayyim ya kawo baitin ne saboda wa zalika fi zatil ilahi, fi a nan tana nufin lamun din da ake cewa li zatil ilahi. Haka nan Allah yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wallazina jahadu fina. Haka nan Allah ce waɗanda suka yi ƙoƙari suka yi jihadi fina saboda mu, aga fina ailana, suka yi saboda mu, suka yi domin mu, lanahdiyannahum subulana, lalle za mu nuna musu hanyoyin mu na shirya. Haka nan Allah ce wajahidu fillahi, aina nufin fillahi ay lillahi. Anan duka Ibn al-Qayyim yana so ce maka as-sabru fillahi daidai yake da as-sabru lillahi, saboda haka ba wani kisimi ne mai zaman kansa ba. Wa fi hadisi Jabir, ya zo a cikin hadisin Jabir, yana cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisi ne sahihi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Jabir duk jikinsa yayi sanyi, yake tambayarsa me ya faru Jabir, na ga jikinka yayi sanyi, mali araka ya Jabiru munkasiran. Sai yake cewa mahaifina yayi shahada, sushi da abi, mahaifinsa yayi shahada a Uhud, sannan ya bar min iyali, wato ya bar ƴaƴa da yawa, ga basussuka ana bin sa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ya kwantar masa da ransa sai yake cewa ka san abin da ya faru da mahaifinka? Allah subhanahu wata'ala ya raya shi, ya kuma ce da shi ka yi burin duk abin da kake so. Qala ya rab, Sai ya ce, ya Ubangiji, ina burin ina ma za ka mayar da ni duniya hatta uqtala fika marratan thaniya. Ina ma za ka mayar da ni duniya a kuma kashe ni karo na biyu. Wato saboda abin da ya gani na karramawar da Ubangiji ya masa a dalilin ya yi mutuwar shahada, to ina ma a komar da shi duniya a sake kashe shi don abin da yake samu ya karu. Saboda ka kakkai bakin ciki, shi mahaifinka cikin jin daɗi yake. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To ash-shahid a nan inda Ibn al-Qayyim shi abin da yake so ya nuna maka a nan shine uqtalu fika, fika ɗin nan da aka ce. Saboda ka fika ɗin nan yana nufin laka, uqtalu fi sabilika. Hakanan wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa wala qad uzitu fillahi wa ma yu'za ahad. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin irin yadda ya wahala sabili da isar da wannan addini. Ya zamana ana cutar da shi, cutar wanda ba wanda aka yi wa irinta. Nabi an cutar da shi cutarwa iri-iri, an kai masa farmaki iri-iri daban-daban. Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi. Shahid a nan shine wala qad uzitu fillahi. Wannan shi ma hadisi ne sahihi, hadisin Anas ibn Malik ne, shi ma yana cikin Tirmidhi da Ibn Majah. To shine malam ya ce wa hadha yufhamu minhu ma'nayani. Wannan ma'ana biyu zaka fahimta daga wannan. Ahaduhuma, ma'ana ta farko, anna zalika fi mardatillahi wa ta'atihi wa sabilihi. Aka ce fillahi ana nufin fi mardatillahi, cikin neman yardar Allah, cikin da'asa, cikin tafarkinsa. Wa hadha fi ma yaf'aluhu al-insanu bi ikhtiyarihi. Kaga wannan abin da dan adam yake yi da zabin sa. Sai ce ta'allamtu fika al-ilma, kamar da cikin hadisin Abu Huraira. Mutane uku da za a tashe su ranar gobe kiyama a fara musu hisabi, wanda da su ne za a fara rura wutar jahannama. Shi za a kawo wanda yayi ilimi, ya karanta Qur'ani, ya haddace, ya zama makaranci. Allah ya tambaye shi, me kai? Ya ce ka bani Qur'ani. Me kai da ni'imar da na baka? Ya ce ka bani Qur'ani, na karantar, na karanta, na karantar dan kai. Shine ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu, wa qara'tu al-Qur'ana, na karanta al-Qur'ani, na koyi ilimi, na koyar. To a nan ash-shahid ta'allamtu fika al-ilma, wanda Allah zai ce da shi ƙarya kake yi, kai haka ne dan a ce da kai makaranci, ce da kai gwani, ce da kai Alaramma, kana jin daɗi, wannan kawai shi yasa ka koya, ma ba wai dan Allah ka koya ba. Kuma don an faɗa ko ba a faɗa ba, ce an faɗa, to shikenan ku ja shi ku kai shi wuta. Wasani annahu bi sababihi wa fi jihatihi hasala zalika. Ya zamana fika ay bi sababika, fillahi bi sababillah, a dalilin Ubangiji, a dalilin Ubangiji abin da ya same shi ya same shi. Wannan na farko bi ikhtiyarihi, da zabin sa. Wannan na farko da zabin sa ya bi Allah, da zabin sa ya bi tafarkin Allah. Wannan kuma na biyu ya bi tafarkin Allah, abin da ya same shi ya same shi, amma ba wai da zabin sa ba. Abin da ya same shi na musiba, na bala'i ya same shi, amma ba wai shi ya zaba wa kansa haka ba. Wa hadha fi ma yusibuhu bi ghairi ikhtiyarihi. Wa ghalibu ma ya'ti qawluhum wa dhalika fi Allah fi hadha al-ma'na. Yawanci sukan yi amfani da wa dhalika fi Allah kan abin da zai samu mutum ba bisa zaɓinsa ba, amma a dalilin ya bi Allah, wata musiba ta same shi sai ce wa zalika fillah ko fi zatillah, kamar yadda dai Khubayb ibn Adi abin da ya same shi na a kama shi a ji a daure shi a harbe shi har ya mutu, wannan ya same shi ne fi zatillah, ba shi yayo ba shi ya zabar wa kansa haka ba, amma kuma a dalilin ya bi Allah ne yasa haka ta same shi. Fata'ammal qawluhu sallallahu alaihi wasallam laqad uzitu fillah. Kai lura da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad uzitu fillah. Kaga ba zabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a cutar da shi, amma an cutar da shi fillahi.
Haka nan da fadar Khubayb, wa zalika fi zatil ilahi, shi ba zaɓin sa ba ne. Wa qawli Abdullah ibn Haram, haka nan fadar Abdullah ibn Haram, hatta uqtala fika, kaga shi ma ba zaɓin sa ba ne in ya zo ai kashe shi din. Wa kadhalika qawluhu, haka nan fadar Allah, walladhina jahadu fina fa innahu yatarattabu alayhi al-adha fihi subhanahu. Duk wanda zai yi fafutuka a sabili da Allah subhanahu wataala wajen ɗauka addinin Allah, to lalle wani abu zai same shi wanda ba mai daɗi ba. To wannan duka wani abu ne da ba da zaɓinsa ba, to kan iya amfani da kalmar fi don nuna wannan. Wannan shine abin da shi Ibn al-Qayyim yake cewa wannan kasan ba wani kaso ba ne mai zaman kansa, ba wani haƙuri ba ne nau'i mai cin gashin kansa, yana komawa ne zuwa ga nau'uka guda uku da aka ambata. Ƙarashin bayanin insha Allah zai zo a karatu na gaba. Zana nuna mana lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.